Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Malam, duba da ku ne kuke jagorantar ita wannan makaranta da ta samu nasarar yaye ɗalibai mahaddata guda 65. Insha Allah, da farko za mu so ku nuna mana, ku faɗa mana irin farin cikin da kuka kasance a ciki na zagayowar wannan ranar ta mahaddata.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان ربك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Farin ciki na irin wannan ranar gaskiya farin ciki ne mai yawa. Duk shekara ana yi, yau shekara 11, amma ta yau ta ɗau wani shakali ne wanda wannan shi shakalin shi ya ƙara faranta min rai. Me wannan shakali? Shine haɗuwar kan 'yan uwa gaba ɗaya wuri ɗaya a abu ɗaya cikin farin ciki. Wannan ba ƙaramin faranta min rai ba eh ba. Wannan in akwai wani abin da ya faranta min rai, to wannan shine babba.
To insha Allah, kun samu ziyarar Maulana Said Ibrahim Zakzaki a jiya. To za mu so a ɗan faɗa mana takaitacce saƙon da ya bayar a taƙaice wanda ya baku ku bawa ɗalibai da sauransu.
To ko ba komai dai ya ma mahaddata murna, ya taya su murna, sannan kuma ya ce da su wannan hadda da suka fara kamar shine mabuɗi, kamar shine ɗan ba, ba sun gama karatu ba kenan, kamar sun buɗe ƙofar karatu ne. Saboda haka saƙonsa gare su shine su tsaya su dage su yi karatu, da ana buƙatar karatunsu. Don haka su wannan su kalle shi a matsayin mafari. Don haka su tashi su dage su yi karatu iyayensu. Ta janibinsu kenan. Ta janibin malamai ya yaba ma malamai, sannan kuma ya haƙurtar da malamai, sannan kuma ya sun faɗi burinsu a kan malamai shine in so samu ne a biya malami albashin da ba zai gaza 500,000 ba, sannan kuma ya zama yana da mota, yana da dukkanin kayan a more rayuwa. Wannan su malam suka ambata suka ce da malami ko zai samu wannan, lallai da an sha karatu yanda ya kamata. Ta janibin malamai kenan. Ta janibin iyayen yara, ya buƙaci iyayen yara da su dage su yi abin da ya kamata su yi wanda ya hau kansu na nauyi.
Insha Allah malam, za mu ɗan iya duba da wannan karatukan da ake ta gabatarwa, to akwai ƙalubale. Shin za mu iya ɗan jin wani kaɗan daga cikin ƙalubalen da kuke fuskanta?
To ƙalubalen da muke fuskanta shine iyayen yara su ji a jikinsu cewa wato wannan aikin ba namu ba ne mu kaɗai, namu ne baki ɗaya mu da su. Shi al'amarin ɗaukan jinka ne. In suka fahimci wannan, to lallai za mu ci nasarar da ta ninka wannan. Amma babban kula da ake da shi shine wato su iyayen yara sun kasa ji a jikinsu cewa aikin namu ne tare mu biyu. Ji suke kowane lokaci kamar aikin na malamai ne. Su za su ba da karatu, su za su dandaka shi, su za su zaunar da shi, su za su kuma koyar da yadda za a aiki da shi, sannan kuma su za su tsaya yaran sai sun yi aikin. To wannan gaskiya ya saɓa wa yanda manufar abin take. Manufar abin za mu haɗu ne mu mu karantar, mu tarbiyyantar, su kuma su zura ido su ga cewa ana ɗabbaka karatun nan, ana aikata karatun nan. Wuraren da suke da ƙorafi ko kuma suke da wani hange, sai su zo makaranta sai a tattauna. To idan ana samun irin wannan, to lallai za a sami tarbiyya da karatu masu yawa a wajen yaranmu.
Insha Allah malam, wane jan hankali za ku yi ga ɗalibai waɗanda kuke ci gaba da koyar da su?
Su yi karatun nan don Allah Subhanahu wa ta'ala. Su tsaya su yi shi iyayensu gwargwadon ikonsu, kuma su ɗauki cewa kowanne abu yana da lokaci. To su yanzu lokacinsu shi wannan lokacin shine lokacin su tsaya su yi karatu. Duk abin da suke so su yi, in suka yi karatu za su same shi kuma za su yi shi. Amma idan suka rasa karatu, sun yi asarar da babu su da lokacin da za su cike ta. Eh.
Duba da kun yi bankwana da su waɗannan mahaddata ɗin, wasu an yi bankwana da su shikenan sun tafi, za su je su ci gaba da karatu. To wane jan hankali za ku yi da su ko shawarar da za a ba su domin wadda za ta amfane su idan sun tafi makarantu na gaba?
Abin da muka koya musu na karatu da abin da muka gaya musu na tarbiyya, su tsaya su yi tsakaninsu da Allah. Muna kallon su ko ba ma kallon su. Shi ne kawai abin da zan kira gare su. Su tsaya su yi iya.
Insha Allah za mu so a yi sallama da masu sauraron shi.
Masha Allah, ina taya 'yan uwa da suka zo mana murna, ina musu godiya da fatan Allah ya mai da su gida lafiya. Allah kuma ya maimaita mana na baɗin baɗaɗa insha Allah.
Insha Allah, Allah Ubangiji ya saka da alkhairi.